Shi kuma duk lokacin da kai aji an yi haka nan, to ana so a nuna muhimmancin shi wannan da an kai adafi ne. Saboda haka kenan Jibrilu na da mi girman daraja cikin mala'iku. An gane ko? Yawa. Allah ya gane shi ba mu ikon bai shari'a ta yi. To shi na sai Allah ya ce har da Jibrilu alaihi salamu yana saukowa fiha cikin tafiyar lailata cikin wannan dare bi izinin rabbihim, da umarnin ubangijinsu. Mala'iku ba su aikata komai sai da umarnin Allah. Min kulle amrin, ga duk wani al'amari qadahu Allahu fiha, da Allah ya hukunta a cikin wannan dare, litilka sana, ga wannan shekara, ila qabilin, har zuwa shekara mai zuwa. Manuwa Allah yana sabkuwa da su da duk abin da aka wani bajan na musamman akai tun daga wannan dare har wani dare mai zuwa. Duk abin da zai faruwa, alkhairai da musibbu da sharurruka da komi, duk a kaddaro cikin wannan dare. An gane ko? Cikin wannan dare lalle aka kaddaro komi. Duk abin da an kai bajet ne, to shi na ka ta zamowa, shi na ka ta zamowa har shekara ta sake dawowa. In wannan fahimta ta malaman da suka kawo dalilin su majingina kuma ga manyan malamai in ta inganta, domin malamai sun yi saɓani ga wannan, amma dai wannan tana da ƙarfin hujja insha Allah. Ina muke? Yace to ya ce wa min sababiyya bi ma'ana alba'i. Min ɗanin da anka ce min kulle amrin, to min ta sababiyya, ma'ana ba gare ta. In anka ce ma'ana ba gare ta kenan, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim bi kulli amrin. An gane ko? Ba wai na canza ƙira'a na ba, a'a, ma'ana ta aka nihi. An gane ko? Yawwa, ma'anan min kulli amri ɗin nan ma'anar ta bi kulli amri, amma ba ana ne ka karantawa da haka ba. Malamai sun ce ka karanta Qur'ani ka canza mai wani harafi da gangan, in dai ba wata ruwaya an karanta shi da wannan canjin ba, yana sa mutum shiridda. Amin ya rabbal alamin. Qur'ani bai da wasa. Saboda haka duk wanda ka san harafi shi ke karanta shi haka nan, kakka canza shi, muddin ba sanin kai wata ruwaya an faɗe shi da saɓanin haka nan ba. In mantuwa na kai ko kuskure ana yahe maka, amma ganganci ba a yahewa. Allah ka shirye shi mu. To ya ce suna sabkuwa da umarnin ubangijinsu. Salamun, shi wannan daren aminci na cikin aminci. Wasu ka ce a'a, sallama mala'iku, amma wannan ruwaya tana da rauni. A'a, wannan daren cikin aminci hiki. An gane ko? Hiya, wannan hiya khabarun na muqaddaman. An gane ko? Khabari na wanda aka gabata su ka san ga ƙa'ida sai an zo da mubtada sai a zo da khabari ne ko? To madadin a ce min abin nan ina take hatta madala ila fajr hiya. An gane? Sai an ka ce hiya hatta matsala ila fajr. Ita khabari na tana na hahitowa alfijiri, manuwa hahitowa alfijiri, ita wannan daren tana nan. An gane ko? Bata gushe ba. Yawwa, madala'i malam ya ce bi fatahil lami kace matsala'i. Yawwa, wa ƙuri'a kuma an karanta wata ƙira'a bi kasari da mata kasara madali'i. An gane ko? Shikenan an samu ruwaya bi. In kace madala'i to ita ce ruwaya da muka karatu nan. In kace madali'i akwai kuma wata ruwaya haka nan. Saboda haka sai ka tsaya bakin nan, madala'i ko madali'i. Imamul Kasa'i da Malam Khalaf, an gane ko, ya karanta da kasara ga lamun ya ce madali'i. An gane ko? Sauran malamai suka ce madala'i. Saboda haka sai ka tsaya nan. In ka sadoma ka ce madalu'i to ba a santa ba, sai a ce to nan kayi barna. An gane ko? Wani malami shi kuma ya kabrara ta ya ce matsala'i. A zaruku kenan. Allah ka shirye shi mu. Ya ce to wannan dare na haitu lafi lahiya kalau salim alim. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka. To Allah ya ba mu ikon dacewa da ita. Sai suratul bayyana, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura malam ya ce makiyatun makiyata au madaniyatun ko madaniyata. An ka ce makiya wadda an ka sauka su a cikin shekara 13 kahin hijira kenan. An ka ce madaniya kuma wadda an ka sauka su a bayan hijira. An gane ko, har zuwa ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ko a Makka an ka sauka da ita. Kamar irin wace sura ta? Suratul Nisa'i ta ko Baqara ta ko? A Makka an ka sauka da ita amma bayan hijira, saboda haka madaniya ta. Gane ko, yana wurin aikin haji an ka sauka mai da ita, amma kuma bayan hijira, saboda haka madaniya ta. An gane ko, madaniya ta. Yawwa. To wannan sura makiya ta ko kuma madaniya, wa hiya samanu ayatin, tana da ayoyi guda 8. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da ta yi magana a kai ne, tukhbiru, tana ba da labari an ahlul kitabi, akan Ahlul kitabi wal mushrikin da mushrikai, qabla bi isatihi, kahin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, min ittifaqihim, na dore sun haɗu alal imani bihi, akan imani da manzon Allah, sun haɗu akan cewa manzon Allah in ya zo za su imani da shi, iza jaa, idan ya zo. Wa kubrin, da kafircewa da sun kai ba'a da zuhurihi, bayan ya bayyana, suna ta shirin cewa in ya taho za su imani, in ya taho za su imani, radda ya zo kuma sai suna kafirce mai. Saboda me? Ina dan wa hasadan, don kangara da hasada kawai ita da ta hana musu, amma sun ijma'an cewa lalle da ya zo duk za su bi shi. To Allah ya karɓa. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru, waɗannan da suka kafirta ba su gushe ba, min ahlil kitabi, na Ahlul kitabi, wal mushrikin, da mushrikai, ay abada kala tashi ibada. Kaga mutanen Ahlul kitabi tasu shirka daban, mushrikan Laraba masu bauta gumaka tasu shirka daban, kowa da irin son ran da yake yi, daban-daban suke. An gane ko? Ai za'ilina, masu gushewa aka abin da suke bisa gare, min al na kafirci, suna nan daban-daban, hatta ta'tiyahumul bayyinatu, har sai da hujja ta zo musu, al-hujjatul wadihatu, hujja qarara, wa hiya Muhammadun, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai annahu, su waɗanga mutane, lam yatruku dinahum, ba su bar addinin su ba, illa ba'da maji'ihi, sai bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suka bar addinin su. Wa kanu, sun kasance can da muttafaqina, sun haɗu ala bi'isatihi, akan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun haɗu akan cewa lalle manzon Allah za a aiko shi kuma za su bi shi. Wa zalika, wannan jama'un haɗuwa na jama'u dini, shine haɗu addinin su na cewa in wannan annabi ya zo za su bi shi. Allazi kanu alaihi qabla mab'asihi, wanda sun ka zamo a kai ne kayan aiko shi, suna cewa idan wannan annabi ya zo za su bi shi, za su imani da shi. Kamar wani da Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamuna. Lokacin da manzon nan ya zo musu daga wurin Allah yana mai gaskantawa ga abin da a tare da shi, sai wata jama'a daga cikin waɗanda an ka ba littahi suka yi watsi da littafin Allah bayan bayan su, kamar dai a ce ba sani ba. Bayan sun yarda Attaura da Injila ta tabbata musu zuwa ne, sun yarda, suna shirin cewa lalle da duk ya zo za su bi shi. Radda ya zo sai suka mai da murje hanci, suka mai da matsalar kamar dai ba san shi na ba, kamar dai ba san da cewa an ce musu iman da manzon ba. Kaga wannan ita kangara da girman kai kawai, Allah shi kare mu. To ina muke? Yace to rasulun, wani manzo na minallahi, daga Allah, wa huwa nabiyyu Muhammadin, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya talu, shina karanta suhufan littafai mudahara tsarkakakku, masu tsarki, min al-baɗil, daga banna. Littafan manzo Allah babu banna cikin su, ana nufin wai Qur'ani akan da littafai. Karama shi na an ka ce mai littafai, manuwa shina karanta Alqur'ani tsarkakakke mai shari'o'i da dokoki tsarkakakku, ba su da banna. Fiha kutubun, Cikin waɗannan littafan manuwa cikin Qur'anin na akwai rubuce-rubuce a hakamun hukunce-hukunce makatubatun da an ka rubuta, qayyimatun mai girman kima, ai za ta ƙimata ma'abuce kima da daraja. Dokoki a cikin Qur'anin nan masu kima gaske. Mislul jawahirin nafisa, sun yi kama da jauhari mai tsada. An gane ko? Ai alqur'ani akan ne, qur'ani akan da wannan, li'annahu domin shi qur'ani ishtamala ala ahkamin nafisa, ya tattara akan hukunce hukunce masu tsadaddin hukunce hukunce. Faminhum, daga cikin su, man amana bihi, akwai wanda imani da shi, wa minhum man kafara, daga cikin su kuma akwai wanda kafirce mishi.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Sai Allah Maɗaukaki ya ce wa ma nan ko wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, allazina waɗannan da utul kitaba an ka ba littahi, wa ma tafarraqa ba su rarraba ba, fil imani bihi, ga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, illa min ba'da ma ja'atuhumul bayyinatu, sai bayan hujjoji ƙarar sun zo musu, sai da hujja ƙarar ta zo musu, madadin a miƙa waya sai aka rabu, wasu kai imani, wasu ka watsassuwa. Yace ai huwa sallallahu alaihi ana nan shine manzo Allah lokacin da ya zo musu, awul qur'ani ko qur'ani alja'i bihi da manzo Allah ya zo da shi, mu'jizatul lahu, don mu'jiza garai. Wa qabla maji'ihi, kahin zuwan manzon Allah nan sallallahu alaihi kanu sun kasance mujtama'ina, sun haɗu alal imani bihi, akan cewa za su yi imani da shi idza ja, in ya zo. An gane ko? Fahasadahu man kafara bihi minhum, wanda ya kafirce miji sai ya hasada ta, ya ce a shi kan bai yarda da biya ta ba. An gane ko? Ya ga cewa bai kuma shine haka ta jirawa, amma radda ya kuma sai zama ya hasara. Allah shi kare mu. Sai Allah maɗaukaki ya ce wa ma umiru, su waɗannan al'ummat ba a umarce su fil qur'ani, cikin qur'ani, inda maji'in rasul, lokacin da manzon nan ya zo musu sallallahu alaihi wasallam, ba a umarce su da komi ba illa li ya'budullah, sai don su bauta ma Allah, ay ya'budu, su bauta mishi. An gane ko? Malam ya ce fa huzifat an, aka shahe an, wazidatil lami, aka ƙara lam. An gane ko? Illa an yi abudullaha, sai an ka ce illa li ya abudullaha. Amma haka ka ce to tunda haka take bari ka bantale bayanin da ya gabata da ya gabata ko, saboda haka haka za ka karanta illa li ya abudullaha. Yawwa, kaka ce illa an yi abu, a'a, illa li ya abudullaha. Ba umurce su ba sai don su bauta ma Allah, mukhlisina lahu ad, suna masu tsarkake addini gare shi, mina shirki, daga shirka, ba su haɗa Allah da kowa. Hunafa'a, suna masu karkace ma duk abin da ba daidai ba, ai mustaqimina, suna tsayuwa ala dinil haqqi, akan addinin gaskiya, alama'il, wanda ya karkace, anil adyanil badila, daga addinai batattu. Wa yuqimu salata, kuma su tsaye da sallah, wa yu'tu zakata, su ba da zakka. Haka ne kawai an ka umarce su cewa in manzon nan ya zo su yi haka. Wa zalika, wangu ko ai alheri, ai alheri na ko yawwa, ai ma umiru bihi, abin nan da an ka umarce su fil qur'ani, cikin qur'ani, dino addini na millatun, tafarki na alqayyima, mai girman kima, mai girman daraja, ai almustaqima, mai girman daraja, allati umiru, wadda an umarce su biha da ita, fit taurata, a cikin at-taura. Ita ta dokar da a cikin at-taura ita ta hakwa su aka sa cikin qur'ani. To mi anna cewa ba ku yarda da shi ba?
Wal injila, kuma injila, wa fi suhufi Ibrahim, kuma ita ta a cikin littafin Annabi Ibrahim alayhi salamu. Walam yu'maru, ba a umarce su bi shay'in jadidin, da wani sabon abu ba, ba sabo doka ta an umarce su da ita ba. A'a, dama dokan na nan cikin Attaura da Injila da littafin Annabi Musa Ibrahim alayhi salamu. Ba umarce da wani sabon abuwa mimma yujibu tanafura anhu, na abin da ke sa su yi gudu garai. A'a, ba a ce ba a so musu da komai wanda ka sa su yi gudu ne ba. Fa ya tafarraqu, balle su rarraba, mislu tafarruqihim, irin rarrabar da sun kai. Fa yu'minu ba'dhum, hayyazan wasu suka imani, wa yakfuru ba'dun, sashi ya kafirce, ma'a anna kutubahum, duk da cewa littafansu, fiha amrun bittiba'i Muhammadin, cikin littafansu akwai umarni da biya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa dinahu, da kuma biya addini na idza ja'a, in yazo shi a cikin littafansu. To fa kaifa, ta yaya, kafaru bihi, suka kafirce mishi, wa tafarraqu, suka rarrabu, firaqan mukhtalifa, rarrabuwa daban-daban, mukhtalifatul ahwa'i, mai son rai daban-daban, wanga kala barkata ta daban, wanga kala barkata ta daban. Summa zakara ta'ala, sannan Allah maɗaukaki ya ambaci jaza'a, sakamakon kullu firqatin, ko wace jama'a, al-mu'mina bi Muhammadin, wadda ta yi imani da Muhammad sallallahu alaihi, wala kafira, da wata ta kafirce, bihi, da shi. Mubtadi'an bil kafira, sai Allah ya fara da kahira ta kwan kayan a faɗin mu'mina faqala.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Allah Maɗaukaki ya ce, Innal ladhina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirce, min ahlil kitabi, na Ahlul kitabi, wal mushrikina, da sauran mushrikai, to dukkanin su fi nari jahannama, suna wuta jahannama. Don duk mushriki kala guda na auren Allah, ba dai wani Allah ka bauta ma ba, shikenan. Mutum ka bauta ma, shehi na, annabi na, wani bawan Allah na kirki, wani kangarare na ka bauta ma, wani icce na ko duci ko na aljin, duk ɗai, an gane ko kaburbura. Saboda haka shi dai Allah ya ce duk waɗanda suka kafirce mai ta hanyar bokaye, ta hanyar gobe da nisa, ta hanyar komi, in dai ka kafirce mu Allah, wuta guda ta. To shine Allah ya karanta shi mana kahircin kala daban-daban, amma wuta kala guda, saboda duk nau'in kahircin da ya bautar wani Allah an kai shikenan. Kuma haka ba, an dai bauta mu wani ne, ba shi an ka bauta mu shi an manuwa. Saboda haka wuta guda ta masu bautar wani Allah. Allah shi kare mu. Lalle waɗannan da sun ka kafirce na Ahlul kitabi da mushrikai, irin mushrikan Larabawa masu bautar gumaka, dukkanin su fi nari jahannama, suna cikin wutar jahannama, da wanda ya bauta ma Annabi Isa, da wanda ya bauta ma gumki, da wanda ya bauta ma kabari, da wanda ya bauta ma shehi da boka da sauransu, dukkanin su mu da cikin wutar jahannama sun kai. Allah shi kare mu. Khalidina fiha, suna masu dawwama cikin ta. Wannan hali na ai ana kaddara musu dawwama cikin ta. Yace Allah ya kare mu. Ulaika, waɗannan mutane, hum sharrul bariya, su ne sharantatun halitta Allah. Duk halitta Allah da yayi, to waɗanda sun kai kowa zama shari.
Sun yi karne, sun yi aladai, duk wata halitta da Allah yi, to sun yi kowa zama sharrantattu. Shi yasa Allah ya kai su cikin wutar jahannama, shi hita batun su har abada ba za su hita ba. To su ne mahi sharrin halitta da duk Allah ya halitta. Saboda haka in kana shirka, kana kafirci da wani ƙwaro, da wata dabba, da wani komi, ka kalle da kyau ka gane cewa lalle ya hika, ya hika, babu sharrin halitta da ya kai gare ka. Wani maciji, wata kunama, wani komi na da ka gani, wata la'anta jaba, duk sun hika. Don sharrul bariya an ka ce kai Allah ƙasa ga kowa. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce maɗaukaki, ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗannan da suka yi imani billahi da Allah, wa saddaqu, suka gaskanta bi Muhammadin da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai suna da sharuɗa ko? A san aikin nan, an gane ko, daidai wadda shari'a ta ce a aikata shi, kuma wadda shari'a ta ce a yi shi. An gane ko? Kana musulmi mai imani, ka san wadda an ka ce, kuma ka kyautata niyya, to shikenan aiki ya zan karɓaɓɓe insha Allah. Ai bima ja'a bihi, da abin da manzon Allah ya zo da shi. Ula'ika, waɗannan mutane, hum, wanga shi aka ce ma damirul fasli. An gane ko? Aka ce ula'ika khairul bariya, a ula'ika hum, an gane ko, damirul fasli kenan. Lalle waɗannan su khairul bariya, su ne mahita a halittun Allah. Cikin halittun Allah da yayi, to waɗanga su ne first, su ko waɗancan su ne last. Allah shi kare mu. Waɗancan su a ƙarshen duk wata halitta ta Allah na gabansu. Waɗanga ko masu imani, masu aikin ƙwarai, su ko cikin halittun Allah su ne na gaba. Kenan na an faɗi ‘yan baya, an ka fara faɗi ko, sannan aka faɗi ‘yan gaba. To Allah ka sa mu cikin ‘yan gaba, ka tabbatar da mu cikin su ya rabbal alamina. Ulaika hum khairul bariya ay khaliqa, mahita na halittun Allah. Lin shirahi, saboda buɗuwar sudurum, zukatansu, lil haqqi, gaskiya, wata ba'ihi, da kuma biya gaskiyan nan. Sai Allah maɗaukaki ya ce jaza'uhum, sakamakon waɗanga mahitan halittu, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, to jannatu adanin ta aljannata ta dindindin, aiqamatin ta zama babu hita har abada. Tajrimin ta hatta anharu, ƙoramuna gudana ƙarƙashinta, kuma har yanzu su ma khalidina fiha, suna masu dauma cikinta abadan, har abada. Kai, radiyallahu anhum, kaga waɗannan mutane Allah ya yarda da su. An gane ko? Ay radiyallahu anhum bi da'atihi, Allah maɗaukaki ya yarda da su da da'a da sun kai mai subhanahu wata'ala. Waradu anhu, kai su ma sun yarda da abin da Allah ya masu. Bi sawabihi, da ladar da ya ba su, sun yarda da ladan nan da Allah ya ba su, aljannan nan da ladan nan da an ka ba su aljanna, to sun gamsu. Zalika da jaza, wanga sakamako da an ka sukuta musu, alhasanu asabitu, mai kyau tabbatacce, yana samuwa na liman khashiya rabba, ga wanda ya ji tsoron Ubangiji ne. To wani malami yayi magana, ya ce wannan khashiya rabba ba ta samuwa kawai ga na gadi addini, ai da ma ƙasanmu ƙasan musulmi ta, na gadi musulunci kaka da kakanni. An gane ko? Na san addini haka sama sama. An gane ko? Sama sama. An gane mana sama sama ko? Yawwa, abubuwa ga sunan dai ba a tsaya an ka nace an ka fahimce su, in ji malamin nan. Ya ce to ba a sa mutum cikin wanda aka ce ma khashiya rabahu. Don ka gadi addini kana ɗan yin sama sama, ana ɗan yin sallah haka, ana ɗan yanci, ana hana baki abin nan abinci, ana azumi kenan, ana kame baki a kishin ruwa har sai rana ta faɗi, shi kenan. Ƙarshen ta kuma ma aka tauri ayyukan, ya ce ga girman kai, ga riya, ga hasada, ga hikidu, gami gami. Ya ce wannan kan ba a sa shi cikin liman khashiyar rabba, in ji wannan malamin. Saboda haka in kana son ka zan khashiyar rabbahu, to ka gyara al'amarinka, ka binciki addininka, ka yi shi da kyawo, kuma ka yi don neman yarda Ubangijinka. To idan ka yi haka nan za ka samu shiga cikin liman khashiyar rabba, ay khafa, ya ji tsoron iqabuhu, azaba tai, fantaha, sai ya hannu an ma'asiyati, daga saba ma Allah ta'ala maɗaukaki.
Wattaba ma amarahu bihi, ya bi abin da ya umarce, wattaba ma amarahu bittiba'ihi kenan, ya bi abin da ya umarce da biya tai. Ya ce walam ya takabbar, bai girman kai ba, an ittiba'il haqqi, daga biyar gaskiya, inda zuhurihi, lokacin bayyana tai. To wannan sura a taƙaice an kai ƙarshen ta insha Allah. Akwai lokaci Ibrahim, to Allah, to babu laihi. To za mu shiga wannan sura ta azil to azzalzala, ana ce mata suratul zalzalati, suratul zalzalati, an gane ko? A makiya ko kuma madaniya?
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
To wannan sura ana kiranta suratul zalzalati, zalzalati, an gane ko? Aw makiyatu, wannan sura makiya ta manuha an sabkar da ita a shekara 13 na farko. Aw madaniya ko kuma madaniya ta akan sabanin malamai. Wahiya samanu ayati, ita wannan sura aya 8 gare ta. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da ta yi karanta suwa, tukhbiru, tana ba da labari an kaifiyata khurujin nasi, akan yadda mutane ka hita min quburihim, daga kaburburansu, lil ba'as, domin tashin alqiyama, lil hisabi, lil hasi ala la'am ala amali alkhairi, domin ta kwaɗe ta suwa ga aikata alkhairi. Manuwa ta ba mu labarin yadda za a yi tashin alkiyama, yadda mutum zai tashi cikin kabari ne tun nan duniya, kana duniya faɗa ma wanda za ka tashi cikin kabarinka. Saboda mi? A kwaɗaitar da kai ga aikata aikin alkhairi mahama ƙalla ko a ya karamta, wata haziri, da kuma tsorata suwa an kulle sharin, daga duk wani aikin shari. Kazalika shi ma haka, duk da ya karamta gakka ya daka aikata shi. Bismillahir rahmanir rahim. Idza zulzilatil ardu, idan an ka girgiza ƙasa, hurikat, an ka mummotsa ta, minana a liƙiyami sa'a, domin tsayuwa alƙiyama. Zilzalaha, girgizawa irin tata. Allahu akbar, an ka girgiza ƙasa ga da ka gani. Taharikaha ashadidi, mammotsa wannan ƙasa mai tsanani, al-munasib, wanda ya dace, li azmati ga girmanta. Ba dai ƙasa na da girman gaske ba, to girgiza da ta dace da irinta a yi mata ita. Ka ko san ba karamar girgiza ta ba ko? Lalle kam. Bayan an yi mata haka, wa akhrajatil ardu, ƙasa ta hitar da asqalaha, nauye-nauyenta, ay kunuzaha, taskokinta. Mai yiwa nan inda muke ɗin nan akwai zinare da azurhohi, ga muna muna ta neman dukiya kamar mu kwata ko. Mai yiwa nan wurin ga da kake akwai zinare da azurhohi, wani lokaci sai ɗaya ga bulbul suna hita. Allahu akbar. Ƙila wasu malamai sun kace takharujul ardu, ƙasa za ta hitar da kunuzaha, taskokinta, zamana Isa, tun zamanin Isa na. An gane ko? Kenan kusa ga alƙiyama, ba bushi na tashi alƙiyama ba kenan. In ya za haka kenan, fazilzalu, wannan girgiza, ala haza, akan wannan, fi duniya kenan, nan duniya akan yin sa'ayta. An gane ko? Wakila sun ka ce a'a, mauta ha, matattun na aka nuyi za ta hirkashe su.
Ta harujuhum, za ta hishe su me fin nabhati saniya, abushi na biyu. Wani hadisi ya zo wanda Muslim ya ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sama ya ce wata ƙi'ul ardu, ƙasa za ta watso aflaza kabiriha, abubuwan da a cikin cikinta ta watso su, a misalil usduwana, kamar gimshiƙai manya-manya, mina zahabi wal fida, ƙaton zinari da ƙaton azurfa. Kaga wani irin halale dutse azurfa halale, kila sai ka ce wani ku tallabo ku tallabo, ba ka yi mai kai dai zinari ɓanɓarami ga hinan tum. Allahu akbar. Da azurfa da zinarai iyaka a ga ƙasa na ta amonsu, ƙasa na ta amon zinarai da azurhoyi. Ga mutane cikin duniya hawa, ba wai an mutu ba, ga mutane cikin duniya sadda kana cewa duke kaka so ko, to ga zinarin nan da azurfa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaji ul qatilu, wanda yayi kashi, ba akwai mai kashe mutum don ya samu kuɗi ba ko? Fa yaqulu, sai ya ce fi haza qutila, ga wagga matsalar ta aka kashe ni. Amma wata ruwa kan qataltuna, ga akan wagga dukiyata ne kama mutum ne kashe don in same ta. Idan wancan mai kuma cikin kalage da sabon ruko, a ba shi haya bindiga, ga abin da yaka basuwa gare ta. In ya ɗauki mutane ya kawo ya sai san mu wasu da kasan kana sayen yar dabba da a ci da ka kai Mamman dai ka sai su aka ci riba ko, to haka ne ka wa bayan Allah. Shi ɗauki bayan Allah ya kai cikin daji a yi jinga da shi a sai ya su gare, don shi ba ya ɗaji sunan ma hace a kawo miliyoyi da masu gida ne na shi ɗan ga aiki na shi ɗauko an ba shi haya bindiga da ‘yan abubuwan da an ka ba shi, ɗauki mutum shekarun cikin daji, in ya kai sai a saye shi gare shi. An gane ko? To da waɗannan na shi ka rayuwa. To sai ya zo wannan duniya, ya zo ya tarama wannan zinari honhorami da azurwa, ya ce akan wanga ne kashe mutum don a bani dukiyar ga. Wallahi a ba sai kuma kashe, sai an ba miliyan guda kaza ko kaza, wallahi kuma kashe shi. An gane ko? Sai ne kashe shi akan dukiya don sai an bani dukiya. Yana kallon zinarin wa. Manzo Allah ya ce fa yaji ulqadi'u, wanda ya yanke zumunta ya tabbatun kowa, ya tabbatun duk dangi ne, saboda da ganin haka za su takura mishi. Yammance da dangi ne, kila ya kwashe kaya kuma can kudu ko wani wuri, ko labari ne ba ada, wai sai yayi kuɗi. An gane ko? Sai yayi kuɗi. Allahu akbar. Wani labari mai mugun sosa zuciya. Wani bawan Allah ya bar uwa ta, ya bar ƴan uwa ne, ya koma can kudancin nan ya zamana, yana ta kasuwanci ne, yana ta kasuwanci ne, har da karuwar kai ne ya aji. Dan uwa ne shaƙiƙi ne, uwa ta ta ce wani wani ba ka ɗanta ka binciko mana wani. Ya tahi ya sa kaya burga mai ya zo garin nan, ko Legas ta an ka ce yake shi wannan mutumin. Dan uwan ga nashi ya zo ya haɗu da shi. Yannu radda ya gane sai ya ɓata huska, tukumi kawo kanan. Ya yi ciki ne da faɗa. Ya yi ciki ne da faɗa, ya taimaki ci mutunci, ya taimaki mutunci. Daga baya ita wannan karo da a tare da shi, bayan ta yata ta ce wai kai a kake da mutumin ga halan? Ya ce wallahi uwan mu guda uban mu guda da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Cikin dukiyar da haka bata, ta ɗebo wani abu ta bashi, ta ce amshi ka tai zuwa gida ka ce ina gaida mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. An yanke zumunta ko ba a yanke ba? Mai yankan zumunta sai ya zo ya tarama wannan zinarin da azurfa ga hinan anti ba dai dukiya haka ne ma ba, to gata. Sai ce fi haza qada'atu rahami, akan haka ni yanke zumunta ta neman ce da kowa da mama da dan uwana da kowa ni banza da su. To gata nan ɗauki. Manzo Allah sun sama ya ce waya ji usariqu, barawo, kun san barawo daban dan hoshi daban ko? Irin wanda ka lallaba in ya ji motsi sai kuma samu ta guntu katanga dir, an gane ko shi gaba shi na aka kace ma hannu. Amma wanda kan ka tadda bindiga shi halaka mutane, hukunci ne kisa shi wannan. A wannan hukunci ne kisa. An gane ko? Sai shi ma barawo ya zo, an gane ko, shi tarama dukiyan nan ya ce fi haza, a cikin wannan matsalar ta kuɗi ayyadi a haka ce mai hannu ne zama ɗan dungu. An gane ko? Ya ce a cikin wannan matsalar ta ga duke ta Hatta sa ina laɓe-laɓe har aka kace mai hannu, yau ga ta ina kallo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa yad'unahu, sannan su tai su bar zinar ranar da azurfa, fala ya akhuzuna minhu shay'an, komai ba su ɗauka nashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duke ta ishe kowa. To kaji ma. To shi na wannan sura ka cewa wa akhrajatil ardu asqalaha, idan ƙasa ta hida nauye-nauyenta a wannan hosara kayan alƙiyama. Idan aka kuma can hosara ta biyu, manuwa ta hitar da waɗanda a cikin kaburbura. Wa qala al insanu, sai mutum ya ce shine alkafiru, kafiri wanda ya kafirce bil ba'as da tashi alƙiyama. Ya ce babu alƙiyama, gashi kuma an tasai. Tau, ya ce babu, gashi nan ya tashi. Malaha, menene ya same ta? Ya an kai waiwan ga hali. Inkaran yana musu na litilkal hala, ga wannan hali. Wai wani hali na ne shiga? An kai wani hali ka shiga, abin nan na da baka yarda da shi ba. Allahu akbar. Yawma izin, wannan rana, tuhaddisu, ita ƙasan nan za ta ba da labarin akhbaraha, laburburanta. Wani malami ya ce mujazi na ma'anata. Tukhbiru, za ta ba da labari bima umila alaiha, da abin da an ka aikata a kanta, min khairin wa sharrin, na alkhairi ko na shari. Na mala ya ta akan zahiri. Manuwa ta ce bisa gare ni an yi kaza, bisa gare ni an yi kaza, ta yi ta wada abubuwan da an ka bisa gare ta. Ya ce bi anna rabbaka, saboda Ubangijinka, aw halaha, yayi mata wahayi, ai amarha bi zalika, ya umarce ta da wannan. An gane ko? Sai Allah maɗaukaki ya ce yawma izin, wannan rana, yasdurun nasu, mutane za su tuzgu, ayyan sarifuna, za su juyo, min mawqifil hisabi, a wurin tsayuwar hisabi, ashtatan, daban-daban, kowa zai rugo. Ba wai sai an koro ka ba, kai da kanka za ka wanwara da gudu sai wurin taron nan. Ba wai sai an lallashe ka an ce kai taho taho ba. Fa akhizu zatil yamin, akwai wanda ka riƙon takarda ta hannun dama, ila aljanna, shi ko wani aljanna yayi. Wa akhizu zata shimali, akwai mai kamawa waja hauni, shi kama abin nan littahi ne waja hauni, shi ko ilan nar, zuwa wuta. To ko wani dai zai zo liyorau don su ga amalamu, ayyukansu, ai jaza'a, sakamakon ta, min aljannati aw nari, na aljanna ko wuta. Sai Allah maɗaukaki ya ce fa man ya'mal, duk wanda ya aikata misqala, kwatamcin nauyin zarratin zarra. Me aka ce mazara? Ƴar ƙaramar tururuwa. Ba wai girmanta ba, nauyinta. Tana da nauyi. A aza tururuwa ya karama bisa sikeli, nauyin da ta yi, in ka aikata aikin da iyaka ta nauyin nan nata, to ko ta haka ka yi. Ya ce zinata, nauyin namlatin sagiratin, ƙaramar tururuwa, khairan, na alkhairi, ya rahu, sai ya ganai. Manuwa Allah ba zai zalunce ka da alkhairin da ka aikata, komi karamci ne ba, sai ka gane shi. An gane ko? Ayyara zai ga sawabu hula da abin nan. Wa man ya'mal, wanda duk ya aikata misqala zarratin, kwatamcin nauyin tururuwa karama, sharran, na shari, shi kuma ya rahu zai gane shi. Ayyara zai gaje za a hu sakamakon wannan abin. Wali haza, saboda haka, qalan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ittaqun nar, ku kare kanku daga wuta, walau bi shiqqi tamratin, koda da tsagen dabino na ka basuwa saboda Allah don ka kare kanka daga wuta. Manzo Allah ya ce faman lam yajid, wanda bai samu koda tsagen dabino na ba, fa kalimatun ba, fa bi kalimatin ba, kai koda da magana ta daddada wadda ka dada daren dan uwanka musulmi, to kai mishi ita ma sadaqata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka da alƙur'aninka mai girma. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada tai, wanda muka yi kuskure Allah ka yahe muna. Allah ka karɓi badodin baki ɗaya, ka yahe muna laihuka da kurakurai. Uwaye da sun karasu ga baki ɗaya, Allah ka yahe musu. Waɗanda da sauran rayu da mu da su, Allah ka ba mu ramar albarka da ƙarshe mai kyawu. Buƙatar kowannen mu ta alkhairi, Allah ka san ta, ka biya mana ita baki ɗaya. Buƙatar kowannen mu ta alkhairi, Allah ka san ta, ka biya mana ita baki ɗaya. Don albarkacin alƙur'aninka da wannan ibada da mun kai ma, Allah ka biya mana ya rabbal alamina.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.